Rahotanni daga Senegal na nuni da cewa mafi rinjaye na 'yan majalisun dokokin ƙasar sun amince da matakin ɗage zaɓe da shugaban ƙasar Macky Sall ya ɗauka. Bayan da wata zazzafar muhawara da mambobin majalisar dokokin Senegal 167 suka fafata, 105 daga cikinsu sun amince da ɗage zaɓen shugaban ƙasa zuwa 15 ga watan Disambar bana. Tun da fara dai an tsara gudanar da zaɓen shugaban ƙasar a Senegal a ranar 23 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki. Matakin ɗage zaɓen da shugaba Macky Sall ya ɗauka na bazata ya janyo zanga-zanga a ƙasar a ƙarshen mako, inda jami'an 'yan sanda suka murƙushe ta da ƙarfin iko. 'Yan majalisar dokokin ƙasar ɓangaren adawa sun bayyana matakin ɗage zaɓen da juyin mulki. Su kuwa wakilan ƙungiyoyin Tarayyar Turai da Tarayyar Afirka da kuma na ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka na Yamma ECOWAS ko kuma CEDEAO sun bayyana damuwarsu kan matakin na shugaba Macky Sall a Senegal. Ƙungiyoyin agaji da ke aiki a Turkiyya sun ce shekara guda bayan mummunar girgizar ƙasa da ta afka ƙasar wadda ta yi sanadin mutuwar mutane fiye da 53,000 a kudu maso gabashin ƙasar, har yanzu ba a kammala aikin sake gine-gine da suka ruguje ba. Ƙungiyar Save the Children ta ce kashi 1 bisa 3 na waɗanda suka rasa mahallansu kawo yanzu ba su da matsugunni. Wakiliyar kafar BBC ta ce iyalai da dama suna zaune ne a cikin tantuna da kwantena wanda ya kamata a ce mataki ne na wucin gadi. Girgizar ƙasar ta lalata kashi 85 cikin 100 na ababen more rayuwa da suka hada da makarantu da asibitoci a yankunan da ta yi kamari kamar a lardin Hatay. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen samun hazo da ƙura daga ranar Talata zuwa ranar Alhamis a sassan ƙasar. A bayanan hasashen da hukumar ta fitar ranar Litinin a Abuja, an yi hasashen samun ƙura da hazo mai tsanani da ka iya shafar tashi da saukar jiragen sama. A cewar NIMET, ana sa ran ganin hazo da ƙura mai tsanani a jihohin Arewa da Arewa ta Tsakiya. Hukumar ta ƙara da cewa a ranar Alhamis za a fara fuskantar raguwar yanayin na hazo a jihohin yankunan biyu. NIMET ta ce jihohin kudancin Najeriya kuma za a ga sauyin yanayi a ranar Alhamis, inda da safe za a ga disashewar yanayi, daga bisani kuma yi sauƙi. Hukumar ta kuma ba da shawara a kula wurin sawa yara ƙanana da tsaffi kayan sanyi. Ta kuma ce ya kamata duba yanayi da hasashen hukumar NIMET domin tsara yadda zirga-zirgar tasu za ta kasance. A Kano da ke arewacin Najeriya, tuni dai al'umma a jihar suka wayi gari a ranar Talata da wani irin hazo da ba a saba ganin irin shi ba da kuma kaɗawar iska, lamarin da ke tabbatar da cewa hasashen da hukumar NIMET ta yi ya tabbata. Ofishin jakadancin Najeriya ya shawarci 'yan ƙasar da ke zaune a Afirka ta Kudu gabanin wasan da ƙasar za ta yi da Afirka ta Kudun, wanda za su fafata a gasar ƙwallo ta nahiyar Afirka da ake yi a Ivory Coast. Sanarwar da ofishin ya fitar a ranar Talata ta gargaɗi 'yan Najeriya mazauna Afirka ta Kudu su guji tsokanar takwarorinsu idan Super Eagles sai nasara a wasan. Sanarwar ta nemi 'yan Najeriya su kula da kalamansu su kuma yi takatsantsan game da inda za su kalli wasan, musamman a wuraren taron jama'a. Sanarwar ta ƙara yin kira ga 'yan Najeriya su guji murnar wuce gona da iri da ka iya janyo tashin hankali idan har Najeriya ta doke Afirka ta Kudu. Ofishin jakadancin ya yi gargaɗi kan mayar da martani ko ta wace fuska. A maimakon haka, ofishin ya buƙaci mutanen da abin ya shafa su kai ƙorafi kan duk wani yanayi na tashin hankali ga hukumomin da suka dace. A ranar Juma'ar da ta wuce, ƙwallon da Ademola Lookman ya zarawa ƙasar Angola ce ta baiwa Super Eagles damar shiga zagayen kusa da na ƙarshe a gasar ta AFCON. Shugabannin ƙasashen duniya sun aike da saƙonnin nuna goyon baya ga Sarki Charles tare da yi masa fatan samun sauƙi cikin gaggawa bayan da aka sanar da cewar ya kamu da cutar kansa. Sai dai ba a bayyana takamaiman nau'in cutar kansar da sarkin na Ingila ke fama da ita ba. An dai gano cutar kansar ne a lokacin da za a yi wa sarkin tiyata a wani asibiti a makon da ya gabata. Fadar Birmingham ta ce sarkin zai ci gaba da aikinsa, amma ba zai halarci taruka ba yayin da ake jinyarsa. Sai dai wakiliyar BBC ta ce sarkin ba zai so haka ba, saboda zai so a ce ya halarci taron shugabannin ƙasashen rainon Ingila da za a yi a nan gaba kaɗan.
A yanzu matarsa Camilla da ɗansa Yarima William da sauran 'yan gidan sarautar Birtaniya ne za su ci gaba da jagorantar ragamar muhimman ayyuka. Sakamakon rashin lafiyar da Sarki Charles na Ingila yake da ita ta cutar kansa, rahotanni da kafofin yada labaran Birtaniya suka rawaito sun bayyana cewar ɗansa Yarima Williams mai shekaru 41 zai karɓi ragamar tafiyar da wasu muhimman ayyuka na mahaifin nasa. Ana sa ran Yarima William ya fara bayyana a bainar jama'a tun daga ranar Laraba, inda zai halarci bikin ba da kyaututtuka da kuma gidauniyar taimakawa marasa galihu. Rahotanni sun ce rashin kanin sarki Yarima Andrew da ɗansa Yarima Harry a cikin harkokin gidan sarauta za su takaita ayyukan da gidan zai dinga gudanarwa. Shi dai Andrew ya janye daga harkokin da suka shafi fadar sarautar ne sakamakon rahoton dangantakarsa da Jeffrey Epstein mai cin zarafin mata, yayin da Harry, wanda shine ƙaramin ɗan sarki, ya fice daga gidan sarautar domin kula da matarsa. Fadar Birmingham ta ce yayin da Sarki Charles ke jinyar cutar kansa da aka tabbatar yana ɗauke da ita, zai ci gaba da gudanar da wasu ayyuka da suka shafi ƙasa da kuma gwamnati. Tuni Firaminista Rishi Sunak da ya saba magana da sarki sau ɗaya a kowane mako ya sanar da cewa za su ci gaba da tuntuɓa da suka saba yi da basaraken. Kafofin yaɗa labaran Birtaniya sun ce sarkin ya ci gaba da karɓan jajayen akwatunan da ke ɗauke da tarin takardun gwamnati kamar yadda ya saba a kowace safiya. Nan ba da jimawa ba ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai isa birnin Alkahira na ƙasar Masar a wani ɓangare na yunkurinsa na baya-bayan nan na cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Daga nan zai wuce zuwa Tel Aviv bayan Isra'ila ta sha alwashin ci gaba da kai farmaki ta ƙasa, inda za ta mai da hankali a kan garin Rafa da ke kudanci da ke fama da cunkoson 'yan gudun hijira. A ranar Litinin, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce mayaƙan Hamas da suka ɓoye a can za su gamu da ajalinsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan gudun hijira na ci gaba da kwarara zuwa Rafa daga wasu yankuna. Ta ce a yanzu haka fiye da rabin al'ummar Gaza na samun mafaka a cikin garin. A yanda gwamnatocin Najeriya ke ƙara samun kuɗaɗen shiga, ana ganin ƙaruwar talauci sakamakon zare tallafin man fetur da hakan ke tasiri ga rayuwar al'umma da ma gwamnatocin Najeriya a matakai daban-daban. Cikin tsawon watanni guda 6 da zare tallafin man fetur dai, jihohin ƙasar sun samu akalla naira triliyan 3 a wani abu da ke zaman ƙarin da ya kai kusan kaso 20 cikin 100 na kuɗaɗen shiga na shekara da ta shuɗe. To sai dai kuma ƙarin daga dukkanin alamu ya gaza sauya rayuwar al'ummar tarayyar Najeriya da sannu a hankali ke neman komawa ya zuwa zanga-zanga. Zanga-zangar kuma da ke neman rikidewa zuwa gaba ta siyasa, inda jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ke zargin adawar siyasa ce ta sa ake tunzura al'umma domin su fita tituna. Wata sanarwa da shirkutar APC ta fitar ta ce zanga-zangar da aka yi a birnin Kano da Mina na da alaƙa da hannun 'yan jam'iyyar.